Wato muguwar kishiya na huɗu. Akwai wata mata da kishiyarta. Amarya tana da ‘ya ɗaya, uwar gida kuma tana da ‘ya'ya da dama. Ba da daɗewa ba sai amarya ta kamu da rashin lafiya, sai ta kira uwar gida ta ce, "Ba na jin zan tashi daga wannan rashin lafiya. Ina son dan Allah in ba ki amanar ‘yata." Uwar gida ta ce, "To, ai ba komai, na yi murna da haka." Ana nan ana nan amarya ta rasu, ba a jima ba sai uwar gida ta sa wa ‘yar kishiyarta karan tsana. A koda yaushe in aka yi abinci ba a bata. Ana nan ana nan sai wata rana mahaifinsu ya ce zai je kasuwa, ya tambaye su abin da suke so ya sawo musu. Wasu suka ce kaya, ita ‘yar kishiyar kuma ta ce ƙosai. Da ya tafi sai ya sawo duk abubuwan da suka nema. ‘Yar kishiyar ta je ta shuka ƙosan, ƙosai kuma ta girma, ta zama bishiya. A kowane wayewar gari sai ta je ta yi wannan waƙa. Icen maraya, icen maraya, icen ƙosai, icen maraya, icen maraya, icen ƙosai, icen baba ƙasa, icen ƙosai, da uwata tana da rai, da ban shuka ka ba. Sai bishiyar ta sauko ta ɗebi ‘ya'yan ta ci. Kullum haka in ta gama rera waƙa sai ta ce, sama take ƙarawa, sai bishiyar ta yi sama. Ashe kullum in za ta je wajen bishiyar, wata ‘yar kishiyan uwarta tana kallonta, kuma takan je ta gaya wa uwarta. Sai su ma suka ɗauki kwano suka je, sai uwar ta ce, "To ‘yata, sai ki yi mana waƙar tun da ke kika iya." Sai ‘yar ta ce, "To," sai ta fara waƙa, tana cewa, "Ice dai, ice dai, icen maraya, icen ƙosai, ƙasa icen ƙosai, da uwata tana da rai, da ban shuka ka ba." Can sai ga ‘yar kishiyar ta zo ta tarar da su, sai ta ce, "Sama dai," sai icen ta yi sama sosai. Sai kishiyar uwar da ‘yarta suka fara roƙonta, sai ta yarda ta saukar da bishiyar. Yarinyar ta ɗeba wa kishiyar uwarta ‘ya'yan itacen nan, ta ci har suka tafi da saura. Daga lokacin sai kishiyar uwar ta fara ba ta abinci. Wata rana da suka shiga barci, sai kishiyar uwar ta haɗa wuta ganga-ganga, da ‘yar kishiyarta ta yi fitsari, sai ta canza musu wajen kwanciya, ta zuba garwashin wutar wajen kwanciyar ‘yar amarya. Ba ta sani ba, ashe inda take zaton ‘yar kishiyar ke kwance, ‘yarta ce take wajen, sai ta ƙone ƙurmus. Da gari ya waye, kishiyar uwar ta je ta ga ɗanyen aikin da ta aikata. Haushi ya kama ta, ta ce, "Yau sai na yi maganinki." Sai ta yi kunu ta zuba guba a ciki. Itacen ƙosai kuwa sai ta gane makircin da kishiyar uwar take shiryawa. Sai icen ta gaya wa ‘yar amarya cewa, "Ko an baki abu karki ci." ‘Yar amarya ta ce, "To," sai ta ƙi shan kunun da aka bata. Saboda haka, a maimakon ta sha kunun, sai ‘ya'yan kishiyar uwarta ne suka sha, suka mutu gaba ɗaya. Uwarsu ta kama kuka tana cewa, da ta sani, da ba ta yi wannan sammun ba. To dama, in za ki haƙa ramin mugunta, ai sai ki gina shi gajere, ƙurungus kan kusu.
To jama'a, ku yi mana subscribe, ku yi mana share, ku yi mana like. Ka tura abokanka ta WhatsApp, ki tura wa ƙawayenki ta WhatsApp. Ka danna ƙararrawa don ta sanar da kai idan mun ɗora sabon labari. Idan har baka danna subscribe ba ko kuma baka danna ƙararrawa ba, to hakan yana gaya wa YouTube cewar baka jin daɗin labaranmu. Kuma idan mun ɗora ci gaban labari ko wasu labarai, ba za su sanar da kai ba, don hakan ya nuna musu cewar baka jin daɗin kwata-kwata labaranmu.